Yara ne babansu ya mutu, ya bar kuɗi, aka zo aka raba musu kowa miliyan 40 40. Kowa daga cikin 'ya'yan nan sai da aka bashi miliyan 40. To akwai wani abokin mahaifinsu sai ke gaya ma alƙalin, ni ina bin sa miliyan 25, amma Allah ne kawai shaida. Na bashi miliyan 25 kuma ban karɓa ba ya rasu. Kuma zan iya rantsewa in dafa alƙur'ani in rantse ina bin sa wannan kuɗin. Alƙali ya ce to zo ka rantse. Ya zo ya dafa alƙur'ani ya rantse cewa yana bin mutumin nan miliyan 25. Sai babban ɗan ya ce, to gaskiya ni dai tunda an ban nawa gaskiya ni ba zan ba da kokobo ba gaskiya. Ƙaramin ɗan sai ya ce shi a miliyan 40 ɗinsa a biya wa baban bashin miliyan, shi ya yadda ana bin sa, don haka a ɗauki miliyan 26 a bashi 13. Shi kuma wani Alhaji ya zo kotun lokacin da ake shari'ar, yana zaune ake shari'ar, ya ga abin da wannan yaron ya yi. Ragowar suka karɓi kuɗin suka fita, shi kuma yaro aka bashi miliyan 13 maimakon 40 da aka ba 'yan uwansa. Sai wani Alhaji ya ce kai dakata, ya ce ranka da ina da magana. Ya ce wannan yaron ya burge ni,